Imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa yu'minuna bil wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da kyakkyawa, wa yanhauna anil munkar, suna hani ga munana, wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa cikin ayyukan alkhairai, wa ula'ika hum minas salihina, wa ula'ika, irin waɗancaninka mutanen, minas salihina, su suna daga cikin salihan bayinmu. Kenan me ya ba su sunan salihantaka? Daga ciki akwai yin kiyamun layl. Sai Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaru, to ba za su taɓa wato a butulcewa a kayinsa ba, mana falan yukfaruhu, ba za su yi hasaransa ba. Wallahu alimun bil muttaqina, Allah masani ne da abin da masu takawa suke aikatawa. Saboda haka yan uwa, mu tashi mu yi kiyamun laili, mu raya dararenmu da wato kiyamun laili. Wannan aya tana cikin Suratu Ali Imran, sura ta 3 kenan, aya ta 113 zuwa 115. Kiyamun lail yaj'aluka min ibadatir Rahman, min ibadir Rahman. Kiyamun lail, yin kiyamun lail yana sa ka sami kanka daga cikin bayin Ubangiji mai rahama. Ibadun Rahman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba su a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Furqan. Allah ta'ala ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama, ibadur Rahman, kaga wannan title ne a wajen waɗanda suka san wato kima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan bayina ne na musamman, bayin Allah ne na musamman. Ai wannan ya isa title ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikinsu. Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, bayin Allah na musamman waɗanda su ne bayin Allah mai rahama, alladhina yamshuna alal ardi, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa, haunan, a cikin nisuwa da sanaki. Wa idha khatabahumul jahiluna, idan jahilai suna magana da su, magana na izgilanci, magana na tashin hankali da neman faɗa, qalu salama, sai su ce a tsakaninmu da ku aminci aminci. Walladhina yabituna lirabbihim, su ne waɗanda za su kwana, suke kwana lirabbihim, ga ubangijinsu, sujjadan, suna masu sujjada, wa kiyaman, kuma suna sayuwa. Su ne masu kwana sayuwa da sujjada ga Ubangiji Allah mai rahama. Walladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa cikin addu'o'insu, rabba nasrifa anna azaba jahannam, ya Allah ka kawar da azabar jahannama daga gare mu, inna azabaha kana gharama, lalle azabar jahannama ta kasance mai mamaya ne, mai haɗiɗiye mutum, takan hana shi sakat gwajar wato walwala da jin daɗi. Innaha, lalle ita jahannama, sa'at mustakarran, ta yi muni a ce ita ce masauki matabbata, wa muqama, kuma a ce ita ce mazaunin mutum. Allah ya sare mu da jahannama. Sifansu na uku, walladhina idza anfaqu, su ne waɗanda idan suka ɗauki dukiyansu za su kashe, lam yusrifu, ba sa israfi, ba sa almubazzaranci, walam yaqturu, ba sa kuma mako gwajar fitar da dukiyansu, gwajar yi wa addini hidima, gwajen ciyar da iyalansu da kuma kawukansu. Wa kana baina zalika kawama, wa kana baina zalika, shi bawan Allah mai rahama ya kasance baina zalika, tsakanin haka, kawama, yana saye yana tabbace. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, yana daga cikin sifansu su ne waɗanda la yad'una ma'allah, ba sa haɗa Allah Ilahan akhara, da wani abin bauta na daban, ma'allahi ilahan akhar, ba sa haɗawa tare da Allah wani abin bauta na daban. Ba za su bauta wa Allah su bautata wa wani Allah ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai dai da gaskiya. Mun gane ko? Sai dai da hakki. Hakki kuwa shine Allah ya ce a kashe sai su kashe, amma ba za su zo su kashe mutum haka kawai ba saboda zalunci da kuma ta'addanci akan rayuwarsa, ba sa wannan. Jiya aka nuna mini mutanenmu yadda ake kashe mana mutane a kudu. Mutane ne waɗanda sun tara kayayyakinsu za su dawo arewa saboda tashin-tashina da ake yi a can. Sun hayo mota, sun shiga mota su biyar. Daga cikinsu wallahi akwai wani dottijo wadda ya kai shekara alal akalli 60-70 ɗin nan, ya doshi wannan lokaci ɗin. Mutanen nan suka kewaye waɗannan mutane biyar cikin mota, suka faffasa motan, suka yi ma motan kaca-kaca. Sanar suka ɗauki waɗannan mutanen aka musu dukan da ko da an bar su ba za su ci gaba da rayuwa ba. Daga ƙarshe suka ɗauki galon na fetur aka yayyafa wa waɗannan mutane biyar, aka yayyafa wa motan, aka banka musu wuta, gaba ɗayansu suka ƙone. So wannan wajibi ne a kanmu mu talakawa mu tashi da addu'o'i. Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya, saboda Najeriya uwa ce, idan bata zauna lafiya ba mu 'ya'yanta ba za mu zauna lafiya ba. Abu na biyu, mu yi addu'a ga waɗannan da suke ɓangaren kudancin Najeriya, Allah ya ganar da su, saboda su gane cewa idan aka raba wannan kasa na Najeriya ba za fa mu sha wahala ba in Allah ya so. Mu arewacin Najeriya ba za mu sha wahala ba. Kar su ɗauki cewa kudu ita ce wadda take ɗaukar ɗawainiyar Najeriya. Abu na uku, mu yi kira zuwa ga jami'ai, gwamnati ta mai da hankali kan irin waɗannan al'amura da ke faruwa. A kudanci ana kashe mana mutane, kuma bayan ma hakan za a yi video coverage ɗin wannan abun sai a yaɗa shi wa duniya, duniya kakaf suna kallo. Waɗanda ake kashe wannan kar su manta akwai 'yan uwanmu a cikin waɗannan da ake kashewa. Sanar kuma su waɗancan da suke wannan kisan su ma akwai 'yan uwansu a wannan yanki na arewacin Najeriya. Abin da suke ƙoƙarin su gayyaci mutane zuwa gare shi tashin hankali, ta yadda idan an kashe mana mutane a can, waɗanda aka kashe wa 'yan uwa su ma su tada hankali a nan su karkashe mutanen kudu da suke rayuwa a wannan arewacin. Kaga an tada hankali kenan tsakanin kudu da arewa, sai a ringa wato fada, wadda wannan zai haifar zuwa ga aje a raba kasan. Wannan shine target nasu. To muna kirar gwamnati ta sa kwanji, ta mai da hankali sosai akan wannan matsala da ya fara faruwa. Wannan tashin hankalin ba za ta haifar da wato alkhairi wa Najeriya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Masu neman tashin hankali, in masu shiryuwa ne, Allah shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah muna roƙonka, wannan tashin hankali da suke buƙatar Ƙasar Najeriya ta shiga cikinta, Allah ka jarrabe su da wannan tashin hankalin a karan kawukansu. Allah ka hana su zaman lafiya yadda za su shagaltu da kawukansu su gagara wato tada wa musulmai hankali da saurar al'ummar Najeriya. Saboda haka wannan aya tana cewa sifar bayin Allah mai rahama su ne alladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne wadda ba sa bauta wani Allah tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, wala yaqtuluna nafs, ba sa kashe rayuka, allati harrama Allahu illa bil haqq, wanda Allah ya haramta a kashe sai dai da hakki, wala yazunun, ba sa zina, zina ba sifansu ba ne. Wa man yaf'al dhalika yalqa asama, wanda ya aikata haka to yalqa athama, zai haɗu da zunubansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sare mu daga sharrin zina. Yuda'af lahul azab, za a lillinka masa nau'ukar azaba wanda ya sami kansa cikin waɗancan mugayen ayyuka da aka ambata. Idan ya tashi a kiyama za a ninka masa nau'ukar azaba yawmal kiyamati, a gobe kiyama, wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama kuma a cikin azabar muhana, abin wulakanci. Allah ya sare mu. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki nagari, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, to lalle shi kam zai koma zuwa ga Allah mataba, yana abin wato yana wanda za a karɓi tubansa. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, fa'ula'ika irin waɗancaninka mutanen, yubaddilu Allahu, Allah zai canza sayyi'atihim, mugayen ayyuka da suka yi, hasanatin, ya zamanto kyawawa. Idan ka tuba ka gyara aikinka, to a wannan lokacin Allah sai ya maida munanar abin da ka aikata sai ya zamanto a madadin lada. Wa kana Allahu ghafuran, lalle Allah ya kasance mai gafara ne ga waɗanda suka tuba, rahiman, kuma mai tausayi ne gare su. Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana. Wa man taba, wanda ya tuba, wa amila salihan, yayi aiki nagari, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, lalle shi kam zai koma zuwa ga Allah mataban, yana da abin, yana da wato inda za a karɓi tubansa. Walladhina la yashhaduna zura, su ibadur Rahman su ne waɗanda ba sa halartar gurare na karerayi, su ne zur, guraren banza, guraren basa, ba sa halartar waɗannan gurare ɗin. Kamar misali guraren biki na picnic, ba za ka same su a gwajajen ba. Biki na wato na irin wato ka je ka samu biki na basa, biki na banza, inda za a je a yi khasara, mutum zai yi khasaran lokaci, ya yi khasaran dukiyansa, ba za ka same su a waɗannan guraren ba. Walladina la yashhaduna zura, su ne waɗanda ba sa halartar guraren banza. Wa iza marru bil lagw, idan suka haɗu guri da ake yin abin da bayi da amfani, marru kirama, za su wuce a cikin karamci da sanaki, ba tare da tada wa 'yan gurin hankali ba, ba tare da kuma sun zauna a gurin ba. Wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda idan aka tunatas da su, aka musu wa'azi da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha summan wa umyana, ba sa faɗuwa akan wannan su zauna su kulle kunnuwarsu, su zame summan, su zame kurame, wa umyanan, da kuma makafi. Ba sa wato kurumta akan abin da aka musu wa'azi, ba sa kuma makancewa akai, suna bin sa sau da kafa. Wallazina yaquluna rabbana, su ne waɗanda idan suna addu'a suna cewa ya Ubangijinmu, hablana min azwajina, ka mana baiwa daga zuriyarmu, wa zurriyatina, daga hablana min azwajina, ka mana baiwa Mu samu zuriya daga gwajar wato matanmu, wa zurriyatina, ka ba mu daga zuriyarmu, qurrata a'yunin, abinda zai ba mu farin, wato zai ba mu sanyin zuciya, ma'ana abinda zai kwantar da hankularmu. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zame shugabanni ga masu tsoron Allah. Saboda idan ka zame shugaba ga waɗanda suke jahilai ne, ga waɗanda suka kasance kuma mutane ne da ba su buƙatar addini, to a wannan lokaci za ka sha wahala ba ɗan ƙarami ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ina jin tausayin mutumin da ya rayu a tsakanin waɗanda suke jahilai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, ya taimake mu. Allah ya fitar da mu daga kangin jahilci. Walladhina ula'ika yujzauna al-ghurfata, irin waɗannan mutanen ne ake musu sakamako gurfata da manya-manyar masaukai a gidar aljanna, bima sabaru, sakamakon hakurinsu, wa yulaqawna fiha, kuma suna riska a cikin wannan aljanna ɗin tahiyatan wa salama, suna samun tahiyatan, gaisuwa daga mala'ikun Allah, wa salama, da kuma aminci daga gwajar Ubangijin masu aminci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu aljanna, ya sare mu daga wuta. Wannan cikin Suratul Furqan aya ta 63 zuwa aya ta 75. Na uku, ajrun mukhfi liman yaqumul layl, ana bawa mai qiyamul layl lada na mai ɓoye ibadansa wanda baya riya, shine mukhfi, wanda yake ɓoye ibadansa. Kala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, tatajafa junubuhum anil madaji'i, suna nesanta kuiɓinsu, gefensu na dama da hagu, anil madaji'i, daga makoncinsu. Yad'una rabbahum, suna bautawa ubangijinsu, khawfan wa tam'a, khawfan, suna masu kwaɗayin Allah ya karɓa ibadan da suka gabatar. Suna tsoron kar Allah bai karɓi wannan ibadan ba saboda kasawarsu, wa tam'a, kuma suna kwaɗayin ina Allah ya karɓa saboda su samu lada na masu bautata masa. Wa mimma razaqnahum yunfikuna, daga abinda muka azurta su, yunfikuna, suna ciyar da wannan dukiyan nasu. Fala ta'lamu nafsun, rai bata sani ba, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, abinda muka tanada mata na wato farin ciki, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ne, sakamakon abinda suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wakala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ce, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lallai almuttaqina, masu takawa, za su tashi fi jannatin, cikin gidar aljanna, wato lambuna, wa uyunin, da idandunan ruwa. Akhizina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓar abin da ubangijinsu ya ba su. Innahum kanu qabla dhalika muhsinina, su sun kasance kafin nar mutuwarsu su shiga aljanna, muhsinina, suna masu kyautatawa, suna masu kyautata ibada. Kanu kalilan minan laili, sun kasance kaɗan ne daga cikin darensu, ma ya haja'una, abinda wato ba sa rayar da shi, kaɗan ne daga cikin darensu wadda suke yin bacci. Gaba ɗayar darensu suna rayar da wannan daren ne, suna yin tahajjudi kenan. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, wa bil ashari, a lokacin kafin narketowar alfijiri, yastaghfiruna, suna neman gafarar Ubangiji. Wannan yana daga cikin Suratu Zariyat aya ta 15 zuwa aya ta 18. Na huɗu, kiyamun layl yarfa'uka ila darajati shakirina. In kana kiyamun laili, to zai ɗaukaka ka daga darajar Da kake zuwa darajar masu godiyar ni'imar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don a darajatu shakirin, daraja na masu godiya ba ƙaramin daraja ba ne. Jama'a, mun gane ko? E, don Allah ya faɗi cewa la'in shakartum la'azidannakum. Duk abun da ka taɓa a duniya, saboda albarkan shukura da kake yi wa ni'imar Allah, sai Allah ya dinga haɓaka wannan abun. To shine darajatu shakirina. A duniya suna da wani falala nasu na musamman, saboda duk abun da suka taɓa Allah zai sawa abun albarka. Sanar kuma a lahira darajan ashakirina daraja ne na kololuwa daga cikin darajoji da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada shi a lahira. Fafi sahihaini, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah kara mata yadda. Anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai annabin Allah sira da aminci su kara tabbata gare shi. Kana ya kumu minan laili, ya kasance yana tashiwa yayi nafila na dare, hatta ta tafattara kadamahu, har diga digansa suna fashewa saboda sayuwan dare ɗin. Faƙalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha sai ta ce, lima tasna'u hadha ya Rasulallah, dan me kake yin wannan sayuwa har kafafunka suna fashewa? Wa kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hakika Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na zunubanka da kuma abin da ka jinkirta baka aikata ba. Kala, sai annabi ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Nana Aisha, baki so ne in tashi daga cikin bayi masu gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala? Falamma kasura lahamuhu, falamma kasura lahmuhu, yayin da jikin manzon Allah ya yawaita, ma'ana annabi ya yi jiki, salla jalisan, sai yana yin kiyamun laili a zaune. Ga shekaru sun ja, lokacin annabi ya kai 50 da wani abu, ga kuma ya yi jiki. To a wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fara sallah a saye, ya fara sallah a zaune, afwan. Idan ya yi kabbarar harama a zaune, ya karanta kamar ayoyi 50 haka, to sai ya tashi ya karanta kamar ayoyi 20, ko kuma idan ya karanta kamar ayoyi 70, to sai ya mike a tsaye, sai karanta ayoyi 30, sai ya yi ruku'i, sai ya sujjada. Da ma shekarun ya kara ja, to sai ya kasance yana yin sallar a zaune gaba ɗaya. Jama'a, muna ganewa ko? Eh. Sai dai kamar yadda muka sani, idan kana yin sallah, in kana da damar ka yi sallah a sayen, yi a sayen ya fi falala, saboda idan ka yi a zaune za a baka rabin ladar wanda ya yi a saye ne. Allah ba mu ladar ibadunmu. Fa'iza arada an yarfa'a an yarka'a, idan annabi yana so zai yi ruku'i, kama sai ya tsaya fakara'a sun maraka'a, sai ya yi karatu, sai ya yi ruku'i. Insha Allah ta'ala za mu saya a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladar, abinda muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Kafin nar mu yi addu'a, muna kara tunatar da 'yan uwa masallacin Darul Hadis tana gayyata gobe, gayyata har guda biyu. Gayyata na farko, tana gayyatar mu launching da za ta gabatar na karasa aikin bene da ta fara, wadda wannan benen shiri ne na musamman da kwamiti na wannan masallaci ta yi, wadda insha Allahu ta'ala za ta haifar wa wannan anguwan namu na Nasarawo da kewayenta ɗa mai ido in Allah ya yarda.
In kuka sa la'akari, a eriyar anguwan nan gaba ɗaya ba mu da hall na program na addini, haka ne? To a tsari da aka yi, an yi hall da zai kai girman wannan masallaci ɗin ko fiye da shi ma a saman wannan bene ɗin, hall da zai iya ɗaukan mutum kaman 200 da wani abu ko zuwa 300 insha Allahu ta'ala. Duka wani program na addini da za a gabatar a anguwan nan, ba sai mun je wani anguwar mun je mun nemi hall ba. Jama'a, mun gane ko? So in kuka sa la'akari, yana daga cikin ababe da mu musulmai muka rasa. Ba mu da guri da misali yanzu in za a kira meeting na musulman anguwan nan za mu hadu, babu gwajen. Haka ne? To kuma shine muka dage, muka matse, muka masa wa masallacin akan cewa kar masallacin ta zauna a ƙarƙashin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini. Jama'a, kun gane? Hikima ɗin shine don ta zamanto center ne na kowane musulmi na anguwan nan. Kun fahimce mu da kyau? Sanar abu na biyu, iyayenmu mata suna walima na aure. Ba mu da wani fili da aka ware na musamman saboda waɗannan taro na addini ɗin, babu wannan gwajen. So wannan gwajen insha Allah ta'ala zai zame center na bukukuwarmu na addini, zai zame kuma center na wato taronmu na meeting da sauransu. Yau idan misali Jauron Nasarawo ya ce za a tara musulman anguwan nan gaba ɗaya, za a yi magana akan abin da ya shafi orphans, marayu na wannan anguwa ɗin, ina ganin yanzu muna da center in Allah ya sa an karasa aiki. Haka ne? Sanar abu na biyu, a saman tunda babu isasshen fili, mun zana classes guda uku a gwajen. Classes ɗin nan guda uku mun raba shi, mun ce za mu yi program har guda biyu a ciki. Idan Allah ya karo mana na ukun fa ni'imma, za mu ɗauka abin da muke ganin ya fi ci mana tuwo a kwarya. A eriyar anguwanmu haka ba mu da tahfiz sai yanzu. Alhamdulillah, yanzu akwai shi, amma tun da dama, tun da daɗin, tun kafin a yi renovation na masallacin, mun sa daga cikin proposal budget namu, daga cikin ababe target ɗinmu a gaba, idan Allah ya ba mu tsawon rayuwa, to muna so za mu yi tahfiz a masallacin, wadda tahfiz ɗin zai zamanto da school fees mai rahusa, sanar kuma yara za su yi karatu yadda yaranmu za su sauke, za su haddace Alkur'ani mai girma. Wannan shine program namu na farko, wadda kuma alhamdulillah yanzu muna da tahfiz da take gabatarwa a masallaci ɗin. Na biyu, in kuka sa la'akari, ban sani ba tun da shige-shige na yayi karanci, a eriyar Nasarawo gaba ɗaya ba mu da makaranta na mata standard da za a koyar da su matsalolin da yake ci mana tuwo a cikin gida. Kuma still mu mazaje ɗin nemar biyar goma ya rufe mana idanu, ba za mu iya zama mu karantar da su ba. A'a, ilimi ka akwai. So mun yi lissafi kamar daga cikin matasa da muke da su a eriyar Nasarawo kawai, wadda suka karanta abin da ya shafi kiwon lafiya, yanzu idan muka ce za mu buɗe asibiti da sunar asibiti, insha Allahu ta'ala nan da shekara 10 in muka sa wannan ajanda ɗin, za mu iya kirkirar asibiti a wannan yanki ɗin da sunar asibitin musulunci, kuma za mu iya yin komai a gwajen. Saboda ɓangarora da ake buƙata, in dai asibiti ne da take under primary health care, to za mu iya abin da ake ce clinic kenan ba, to za mu iya budewa a wannan matakin farko kenan, wadda majoritin mu an riga da an kai matakin an gama matakin diploma kam. Yanzu masu digiri daga cikinmu an samu wasu waɗanda sun fara program ɗin. Nan da waɗannan shekaru 5 ma insha Allah ta'ala idan an Ana da isasshen shiri, za a iya buɗewa. To akwai kuwa abun da yake ci mana tuwo a kwarya. Mun yi mun yi a ce wannan garin an seta wa mutane tunaninsu yadda za a kawo sauyi akan wannan matsala ɗin. Wallahi har yanzu ba mu cimma 2 cikin 10n abin da muke ta faɗa ba. Muna hawan mimbari muna faɗa, 'yan uwanmu ɗalibai suna ta yin nasiha a kai, amma babu wani canji da aka samu. A asibiti in ka je general za ka samu masu haifarwa majoritinsu maza ne, haka ne? Za a samu maza ne. In ka je private clinics ɗinmu za ka samu maza ne, su ne in charge na guraren, haka ne? So yaya za a yi wannan matsala mu rage cikin 100 da yanzu yake damunmu? Ya za a yi mu rage ko da 10 ne a ciki? To tunda mun ɗauki Mubi a matsayin inda za mu yi wa nasiha, watakila za a ji. Mun yi ta yi kuma tsawon shekaru sama da 5 yanzu babu wani canji da aka samu. To mataki da muke ganin za a yi shine mu karantar da iyalanmu yaya ake karɓan haihuwa ɗin. Ina fatar mun gane. Idan muka karantar da iyayenmu mata yadda mace, don dama akwai wannan mataki na wanda suka sani na gargajiya, yadda ake haifarwa a gargajiyance. To yanzu yaya za a yi mu koyar da matanmu, matan namu su zame suna da koda kwali ne na certificate na wato ingozomanci? A samu kamar a anguwar Nasarawan nan mun kekeshe mata da za su kai kamar mata 50 zuwa 100 zuwa 200, duk ingozomomi ne wadda za mu koya musu yadda ake yin allura. Za su, idan misali mace tana bukatar a sa mata oxy, za a mata alluran oxy, za su iya yi wa matan allura. Za kuma idan ana bukatar za a sa ruwa ne, za su iya sa wa matan ruwa da makamantansu. Sanar kuma a ɗaya ɓangaren mu koya musu abin da ya shafi addini, karatun addini irin kawa'idi, Ahadari, Ashmawi, abin da ya za su iya koyar addini da shi. So wannan shine muka ce lallai ilalla wannan classes guda uku za mu ɗauka matakin koyar da waɗannan matan karatu na tsawon shekara 3. Mace ta je ta koyi karatu a gwajar. Za mu duba mace idan ta je a matsayin bata iya ko rubutun ABCD ba, za ta iya zuwa wannan makaranta ɗin. Jama'a mun gane? Bata dai iya karatun A to Z ba, to za ta je ta koyi ABCD har zuwa Z ɗin. Sannan kuma kafin shekaru 3n su kare, ta koyi abin da ya shafi ingozomanci da kuma addini da sanin matsalolin da ya shafi aure. Waɗannan ababe guda uku su ne target namu. Ba mu san abin da Allah zai yi ba, amma wannan su ne target namu. Muna ganin idan muka yi haka a wannan yanki na kasuwan Borkono, ko mu ce Nasarawa Ward, to ina ga wajibcin da yake kanmu a matsayinmu na ɗalibai mu kam mun sauke. Haka ne? Don ba za mu iya mu sauke wa Mubi gaba ɗaya ba, amma idan muka yi haka da kuma iya abun da Allah ya yi mana, muna ganin insha Allah ta'ala mun sauke wa mutanen Nasarawo. Matanmu idan aka ga an kai mutum asibiti, to muna tsammanin cewa case ɗin ya fi ƙarfin na gida ne, wadda kuma idan aka je to dole ne sai an yi referring ɗinsa zuwa asibiti. Ko kuma idan mace ta je asibiti, sai dai ta je ta karɓi certificate of birth na yaro, ko kuma abu makamancin haka. Ina ganin wannan shine dalili da ya sa a gobe za a yi launching, kuma wannan shine abin da muke bukatar mu assasa a saman, da fatar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon halarta da kuma taimakawa. To, daga karfe 9:30 insha Allah ta'ala zuwa karfe 12 za mu tashi. Daga karfe 9:30 zuwa 12 ko 12:30. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawaita mana rayuwa. Sanar na biyu, muna bukatar duka wanda zai je, alal akalli ya gayyaci wasu mutane.
In za ka je alal akalli ka gayyaci mutane biyar ko makamanci haka. Hikimar duk wanda ya je ya ba da gudunmawa a wannan gwajen, kana da ladan wannan zuwan da yi. Sanar na uku, muna kira duka wanda yake da iyali a gida ya tallata mata. Wannan hannun jari ne wadda iyaye 'yan uwanmu Kiristoci za ku ga idan za a yi program a church, za ku ga da matansu da 'ya'yansu, kai har da ma na ciki ana bashi abin da zai bayar da gudunmawa a gwajen. To mu ma mu kwaikwayi wannan saboda dama asalinta addinin mu take. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sawaita mana rayuwa, ya ba mu ikon gabatar da wannan launching din cikin koshin lafiya a gobe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan niyya da wannan ɗalibai na Majalisu Ta'awun ta yi gwajar assasa wannan ɗin da kwamitin masallacin kasuwan Borkono, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya abin ya zame alkhairi ga musulmai da musulunci baki ɗaya na wannan yankin da kewayenta baki ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa mana inda ba za mu iya ba, inda kuma za mu iya Allah ya tabbatar da mu a gwajar aiwatarwa. Sharri da yake cikin wannan, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sare mu, ya sare musulunci da musulmai daga gare shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.